Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da ake shirin murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tuni dai ya tabbata cewa Real Madrid, kamar yadda ka sani, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a ranar Talata, yayin da ita ma Arsenal za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu tare da sauran rahotanni da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool 'yan ranar Alhamis akwai bayani kan makomar Muhammad Salah. Kazalika akwai rahotanni kan makomar mai horaswa da ƙungiyar take shirin cefanowa, duka muna ɗauke da bayanai a daidai wannan lokaci. Kazalika idan muka tsallake ƙungiyar ta Liverpool za mu dangana Manchester United da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda a nan kan fa akwai bayanai kan masu horas da 'yan wasan ƙungiyar. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allahu tare da wasanni a gasar cin kofin zakaru har da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da take shirin tunkarar abokiyar karawanta na Paris Saint-Germain a filin wasa na Parc des Princes a ranar Laraba. Za mu dubi wasu bayanai da suke fitowa dangane da wannan wasa a cikin wannan tattaunawa insha Allahu. Amma kafin mu je ko ina, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr da Al Hilal da aka murza. Dama na gaya muku Abdulmuminu Usman Abdulmuminu shine dan adawan Al Nassr, shine an ci Al Nassr yake jin daɗi, shine ke zuwa yana kawo har da data ke turowa dan kawai an sha ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr da shi da yaro mai zamani, duka mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Allah ya kai mu Laraba. Za mu haɗu da ku kawai dan ba ma irin wannan wasan da bana ne billahi lazi. Amma da za mu haɗu da ku idan Kylian Mbappe ya kama ku. Kuma Al Nassr an je kawai ana ta hura wani ƙwallo yadda kasan ƙwallon da ake buga a jar ƙasa, hayaniyar banza kawai, alƙalin wasa bai san me yake ba, yana ta wasu cuwa-cuwa da duk dai abu gashi ga yanda yake. Ba na so in zurfafa a cikin wannan wasa saboda cuwa-cuwa yayi yawa a cikinsa. Akwai cin hanci da rashawa kace-kace dangane da wannan wasa. Akwai wajajen da su ma Al Hilal din ya kamata a ba su jan kati ba a bayar ba sai wa Cristiano Ronaldo da ya bayyana ɓacin ransa ya gagara haƙuri. Dama shi daga zaran an doke ƙungiyarsa baya wasa wajen nuna takaicinsa ƙarar a fili, kuma shine abin da ya faru a wannan wasa. Amma dai za mu jira mu ga lamarin da za su ci kasancewa ƙungiyar ta Al Nassr, tunda wannan ma gasar cin kofin Super Cup ne na yankin ƙasar Saudi Arabia, ba wai gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia ba ne. A ko wasa ni na gaya maka wannan wasan da za a buga a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia, a nan za a daddale ta, kuma a nan za su sha mamaki su ƙungiyar ta Al Hilal. Kar su ga sun buga wasanni 33 suna samun nasara, akwai ranar kin dillanci. Kwarai da gaske kai mu tsallake waɗannan bayanai mu ajiye Al Nassr a gefe mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, daga nan za mu faro. Kwarai da gaske. Dan tun kafin a je ko ina, Ziyaul Haq mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sai da ya lalube ne ce min malam ka dakata, ka ce za ka yi magana kan Martin Odegaard ba kai ba, me ya faru? Na ce masa wallahi na shafa ne, amma yau daga Arsenal za mu faru. Kwarai ko da gaske ina mutanen ƙungiyar ta Arsenal, barista shugaban mu gaba, ina Nuruddin mutanen jihar Taraba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ina kuma sarkin yaƙin Arsenal Yusuf, ga ku ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru, kuma za mu dubi wannan wasa. Na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din wato barista daga ƙasar Amurka ya buɗe wani group a WhatsApp na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Idan kana so ka shiga ka lalibe ne sai a jefa ka. Ba wani ɓata lokaci ba ne a ina son irin wannan group saboda in dinga shiga ina jin bayanai na bayan fage, bayanai na sirri daga wanda kuke a tsakaninku, sai yanzu na tona muku asiri. Ƙwarai ko da gaske. In kana buƙata kawai ka mun magana za a jefa ka insha Allah. Ƙwarai duk wanda nake da lambobin su kuma za a ba su katin gayyata na ganin sun shiga wannan group domin a ci gaba da fafutuka magoya bayan Arsenal su ma mu dinga ganin irin tattaunawa da suke dangane da ƙungiyoyinsu kamar na Liverpool na wato Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ƙwarai ko da gaske amma dai wannan wasa filin wasa na Emirates zai karɓa kuncin wannan wasa. Ƙwarai na ga mutane suna ƙorafi dangane da faifan bidiyo na turanci da muka sanya, wannan ya ɗauka mun riga mun wuce wajen ayi. Ba sabon abu ba ne, na riga na yi bayani a kansa, ba zai shafi ɓangaren Hausa da muke ko na minti guda ba. Ƙwarai ko da gaske akwai abin da ake ƙoƙarin cimma ne da wannan faifan bidiyo na turanci da kaga ana sanyawa, amma babu abin da zai kawo mana tseko dangane da bayani da muke kawo na Hausa a wannan shafi insha Allah. Kowa ya kwantar da hankalinsa, babu inda na je, babu kuma inda na sauya hankali na. Ƙwarai da gaske muna nan a cikin ƙungiyar wato ɓangaren Hausa, za mu ci gaba da kawo bayani har da na turancin ma shi kaga ai jifa jifa ne, ba wai kai tsaye kamar yadda muka saba yin na Hausa ba ne. Ƙwarai ko da gaske to wannan wasa da Arsenal za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich.
A iya cewa daman Arsenal a wannan wasa yana hannunta 100%, musamman idan kai da aka da cewa babu magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da zai je kallon wannan wasa ko mutum ɗaya, saboda dakatarwa da aka yi a filin wasa na Emirates na cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ba za su shiga ba. Arsenal ne da magoya bayan ta kawai a cikin wannan filin wasa za a bar su yi fafutuka su buga wannan wasa domin ganin cewa sun kai ga tudun mun tsira sun kuma shiga zagaye na gaba. Abin da zan baka tabbaci guda ɗaya nan wajen shine ko za a ci Arsenal ba za a ci su goma gida da waje ba a wannan karan. Sun riga sun wuce wannan matakin, kamar tattaunawa da muka yi da Ziyaul Haq din kenan a daidai wannan lokaci a yau dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ina Isa mai faci ne kam ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba ga kunan yanzu ga Bayern Munich a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Bayanin da zan gama a daidai wannan gabar shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai ta samu nasarar danganawa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar cin kofin zakaru karo na farko tun kakar shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2010 bayan ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a daidai wannan lokaci. Bayan kuma kamar da muka sani tana cikin gwagwarmaya, ta yi asarar gasar ta na cin kofin league na gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus wa Bayer Leverkusen. Na iya cewar kai tsaye tunda wasa ɗaya ne kawai ya rage kafin ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ta lashe wannan kofi. Abin da zan gaya ma a nan wajen shi ne ko gogewa yana da amfani, amma wani lokaci idan har ka samu yaro wanda kansa yake da gautsi yana da zafin kai, dakatar da shi sai kai da gaske duk irin gogewa da kake da shi. Abin da zan gaya ma kenan, ko mai laya an ce kiyaye mai zamani, dan Arsenal yanzu zamanin su ne, lokacin su ne, suna taka rawa. A shekara ta 2024 da muke ciki, wasa 12 nasara 11, wasa 8 babu ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru. Kuma abin da zan gama guda ɗaya shine ku kaga Kai Havertz nan da ake renawa, wanda yake da ƙwallo 7 yake da tallafi da kuma ƙwallo da ya zira kusan guda 9 a cikin wasanni 7 da ya murza Arsenal da suka gabata, billahi lazi ka ji tsoron sa, wannan mutumin zai shuka tsiyar da yake so. Idan har za a ci Arsenal a wannan wasa, bana tunanin a filin wasa na Emirates za a ci su. Bari ma in ba ku ƙwarin gwiwa. Ina tare da Arsenal 100% a wannan lokaci saboda ina ganin wannan dama ne a gare su na su dan fanshi abin da ƙungiyar ta Bayern Munich ta musu a shekarun da suka gabata. Dan gaskiya ƙungiyar ta Bayern Munich a wannan lokaci gwagwarmaya take. Kamar yadda na faɗa, rashin nasara 5 ta a shekara ta 2023 da muke ciki a wasanni 14 da ta murza. Kwarai da gaske rashin nasara 13, rashin nasara 5 cikin wasanni 13 a shekara ta 2024 da muke ciki. Gwagwarmaya ne wannan mai kyau wanda idan ka duba za ka ga cewar akwai damuwa a cikin kowane irin tawaga ne take fama da irin wannan gwagwarmaya. Duk da cewar jerin 'yan wasanta irin su Manuel Neuer, Leroy Sane, Kingsley Coman da Mazraoui tare da Pavlovic matashin ɗan wasa duka zanda atisaye tare da ƙungiyar ta wato Bayern Munich a shirin da suke na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Tabbas ita karan kanta ƙungiyar ta Bayern ta san cewa akwai jan aiki a gabanta idan har za ta fita daga filin wasa na wato ƙungiyar ta Arsenal tare da wani sakamako na musamman a cikin wannan wasa da za su murza tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din a daidai wannan lokaci. Mun yi magana dangane da 'yan wasa daga kowane sassa a cikin togar abokan karawa. Kaga ɓangaren tsaron bayan ɗin nan ban gamsu da shi ba, tsakiyar fili ma dai dan Pavlovic ya dawo ne shi yasa na dake daga musu kafa. Ba mu yi maganan 'yan wasan gaba ba wanda a nan tashin hankalin yake dama. Kaga Musiala yana nan, sai kuma Oga kwata-kwata wanda idan dai an zo wasa da Arsenal sai ya tabbatar ya taba zare ko ya ba da tallafi a zira ƙwallo. Harry Kane ne ai ba sai na ga muku ba kun sani. Shine dan wasan da Martin Odegaard captain din ƙungiyar ta Arsenal ya mika saƙon gargaɗi na musamman wa tawagar 'yan wasan Arsenal cewa fa sai sun ba a hankali dangane da mai tsaron dan wasa captain din ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila Harry Kane a daidai wannan lokaci. Kane yana da ƙwallaye 37 a wannan kakar cikin wasanni 38 da ya murza. Harry Kane yana da ƙwallaye 14 a ragar Arsenal a wasanni 19 da ya murza. Dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Ana cewa ƙwallayen Kane ba su kai Bayern Munich ga ko ina ba, ta rasa duka gasar da take lashewa. Amma dai karawa da Arsenal wasa ne wanda dole ne Harry Kane yanzu yana nan yana lashe baki yana kuma jiran wannan wasa ya zo. Kwarai ko da gaske za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance 100% tsakanin Arsenal da Bayern Munich, amma abu ɗaya da zan gaya ma shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana da gagarumin dama a hannunta na ganin ta ɗauki fansa akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, musamman irin cin zarafin da suka musu a shekarun da suka gabata. Sosai ma kuwa mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda yake kawo maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi.
Musamman idan dai wai har cuta ne wanda ya shafi na maganin jiki na rashin lafiya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka, musamman idan har kana gwagwarmaya da wata cuta wanda ta ƙi ta cinyewa, ta bi ta dame ka gabas da yamma, kudu da arewa, an ji asibiti abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka maganin nan na Me and You, wanda magani ne mai matuƙar nagarta, ga tasiri ga kuma amfani, musamman idan har ka mallake shi kai da matarka kai amfani da shi, tabbas zaka ji daɗin sa. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka lalubi wannan magani na Sami and You domin ganin cewar ka samu sauƙi kan matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka, musamman idan har ka mallaki wannan magani na Me and You, tabbas zai tallafa maka wajen ganin cewa kai ma ka kalli duniya da kyau ka kuma samu sauƙi. Ga maganin sa Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba wanda ake buƙatar maza su yi amfani da shi. Idan har kai namiji ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani na Red Lion, tabbas za ka zo ka gode mu saboda rawar da zai taka ma. Za ka yi godiya wannan shago 100% saboda tallafi da za su baka na musamman wanda tabbas za ka ji daɗin sa insha Allahu idan har ka bi ka'idojin da suka gaya ma na shan wannan magani. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai hawan jini kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi 100% dangane da wannan cuta na hawan jini idan har ka sha wannan magani. Akwai cutar kansa, shi ma maganin sa yana nan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, cutar da ake gwagwarmayar samun maganin ta asibiti ko shakka babu. Kazalika akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai ciwon koda kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka, in Allah ya dan aka baka wannan magani za ka zo kai godiya saboda tabbas zai baka abin da kake buƙata insha Allahu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka waɗannan jerin magunguna har ma da maganin ulcer. In kana gwagwarmaya da ulcer ne a daidai wannan lokaci, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ulcer ne matsala. In an baka maganin ulcer, in Allah ya da za ka sha, zai maka amfani, zai kuma yi maka tasiri wajen ganin cewa ka murmure, ka dawo kan ganiyarka, ka ci gaba da rayuwa yadda ya dace, ka kuma sha gaban ulcer, ka ci gaba da tafiyarka. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 080 2530727 4 ko kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi da idan ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, dukkan waɗannan magunguna da lissafo ma har ma fiye da haka za ka samu a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, filin wasa na Santiago Bernabeu za mu isa a daidai wannan lokaci. Wannan wasa ne mai ɗumi, ko tsayan sha shayi na nima. Ƙwarai ko da gaske, bari ɗan zuƙi. Dan wannan wasan sharhinsa sai ka ɗan taɓa wani abu, ina ga maka. Akwai ɗiban ƴan kallo. Shine kawai abin da zan tabbatar maka a daidai wannan lokaci. Ina mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid? Sarkin yaƙin Real Madrid ya riga lashe takobin cewar muci da mukarrabansa, mutanensa gabaki ɗaya da yake da su, ya min lissafin masu sarauta. Ina gaya ma su Yarima ne, su Waziri ne, su Turaki ne, su Galadima, gabaki ɗaya. Ya lissafa musu ya ce waɗannan mutanen duka ba za su taɓa bari ƙwarai da gaske a doke Real Madrid akan idansu ba. Kwarai ko da gaske, kowa da kowa fa ina gaya maka sun tafi da Real Madrid sun marafa gabaki ɗaya, ce waɗannan mutanen kaɗai sun ishe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kuma za su riƙe masa takobi su tunkari ƙungiyar ta Manchester City. Tun a nan ni kam na san akwai tashin hankali a gaban Manchester City saboda sarkin yaƙi ya riga da ya shirya tunkaran wannan wasa. A cewar furucinsa za su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shugaban magoya bayan Real Madrid shi ma Buhari Lawan ya zo ya gaya min za su taka wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Shi kan ma kwana biyu na faɗa. Amma na ga Manchester City har yanzu ba wanda yake min ga wani abu. Ƙwarai ba wanda yake min fim dangane da wannan wasa. A wai su shiru kake ji. Abdullahi Balalau tsit shi ma kaji. Babu wani furuci daga ɓangaren su. Har Muawiya Fashion shi ma ya ɓace. Sun tsorata fa ina ga. Ƙwarai da gaske sun tsorata. Dan sarkin yaƙi yana lissafin za a yi 3-1 ko 4-2 ko kuma su ci su 3 da banza ko 2 da banza. A cewar su kenan idan har Madrid ta samu irin wannan babban nasara, to tabbas ta shiga matakin shiga wasa na zagaye na gaba a wannan gasa. Saboda idan dai Madrid ta doke ka 4-2 a gida, A rado an gama wasan, sai dai kai haƙuri kawai ka jira abin da zai je zo a wasa na biyu ka kuma fita daga wannan gasa. Kwarai da gaske mu dubi wannan wasa gabaki ɗaya. Tawagar 'yan wasa, mu faro daga ƙungiyar da take gida, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid mun dan fara tattauna da shi dangane da wannan wasa, amma ba mu karasa ba. Kwarai da gaske, amma kuma mu karasa ba dai za a buga wannan wasa. Insha Allahu. Sosai mako yanzu mu dubi tawagar 'yan wasan gabaki ɗaya. Matsalar Real Madrid guda ɗaya shine ɓangaren tsaron bayan nan, inda ake ta nazarin Aurelien Tchouameni ne ko kuma Nacho Fernandez. Wasu rahotanni da suka fito a mintunan ƙarshe kafin in fara wannan faifan bidiyo sun tabbatar da cewa Aurelien Tchouameni shi zai buga wannan gurbi na ɓangaren tsaron baya tare da Antonio Rudiger a cikin tawagar 'yan wasan Real Madrid. Na ce to da sauƙi in dai har zai iya buga wannan gurbi 100%. Sosai ma kuwa, don ko mu da ba aikin mu ba ne mun riga mun san cewar dama ne ga Ancelotti ya amfani da wannan dan wasa domin ganin cewa ya ɗinke baraka a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kyle Walker baya nan a sansanin Manchester City, Nathan Ake baya nan, Manuel Akanji shi za a bari da aikin tare dan wasa Vinicius Junior. Dan shi ma bayanin da Pep Guardiola yake nan dangane da wannan tawaga na Real Madrid, aka masa tambaya na cewar dan wasa Kyle Walker baya nan, to yaya lamarin zai kasance? Yake za su nemi mafita. Mafitan guda ɗaya ne, Manuel Akanji. To shin Akanji zai iya tare Vinicius da wannan walankeluwa da wanke-wanke da yake da tashe-tashen hankula da yake kawo wannan mintuna 90? Shine abin da za mu jira mu gani a wannan wasa. Amma dai a tsakiyar fili akwai fafutuka. Rodri yana nan na Manchester City, ga Kevin De Bruyne, ga Real Madrid tana da su Toni Kroos, Eduardo Camavinga, Federico Valverde da Jude Bellingham. Akwai fafutuka 100% na ga maka da za a yi sosai a cikin wannan karawa da Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ba ta kashi za a yi sosai tare da kare jini biri jini. Erling Braut Haaland lafiyarsa kalau, amma Antonio Rudiger ya tattauna da manema labarai ya bayyana cewa har gobe bai yafe wa Carlo Ancelotti na kin amfani da shi ne a wasan da suka murza a kakar ta gabata a wannan gasa na cin kofin zakaru a filin wasa na Etihad da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba. Yanzu kuma shine dan wasan da ba za a iya ajiyewa ba a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid saboda irin rawar da yake taka Carlo Ancelotti, musamman na gwagwarmayar raunuka da ƙungiyar ta Real Madrid take fama da su a daidai wannan lokaci a gasar da cin kofin zakaru. Duba da cewar tabbas akwai jan aiki a gaban ƙungiyar. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar babu wasu dogon bayani, babu wani dogon jawabi na tawagarsa. Sauyin guda ɗaya ne kacal za a samu, kuma nan ne nake tunanin Aurelien Tchouameni zai dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai ɗiban yan kallo a wannan wasa fa, musamman idan ka tsaya ka dubi ɗan wasan da za su dinkari wannan wasa. Kwarai kwa da gaske, Manchester City ta farfaɗo da karsashinta bayan ta doke Crystal Palace da ci 4-2, ta shirya tunkarin wannan wasa. Kevin De Bruyne yana nan, wanda shi kam dama an zo irin waɗannan lokuta a nan ne yake fitowa ya nuna iyakar iyawansa ya kuma ci zarafin abokan karawa a irin waɗannan wasanni. Madrid sai ta yi da gaske, ita ma Manchester City sai ta yi da gaske wajen tare irin su Vinicius Junior ko Brahim Diaz ko Rodrigo, duk wanda aka saka tabbas jan aiki ne ga ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Manchester City, wanda a kwanakin baya bayan nan mun ga ɓangaren tsaron bayan na Manchester City yadda suke buɗewa ana zira musu ƙwallaye, musamman irin ƙwallaye da Real Madrid suke ci sosai ma kuwa. Amma dai lokaci zai tabbatar mana da duk bayanin da muke buƙata. Karfe 8 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chad shine lokacin da za a murza wannan wasa. Kazalika shi ma karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich filin wasa da Emirates daga ƙarfe 8 za a murza waɗannan wasanni. Ƙasar Ingila da kuma ƙasar Sifaniya, a nan hankalin mu zai karkata a ranar Talata domin ganin cewa mun ga yadda za a yi ba ta kashi a wannan wasa. Alhamdulillahi, watan azumi yanzu kam a iya cewar mun gode Allah, mun yi ibada kuma Allah karɓi ibadunmu. Ba wani magana da za a tsaya na yi sannan za a yi sallar asham ko wani abu, kawai hankalinmu yana nan a wurin ƙwarai da gaske, tunda yanzu ka azumi ɗaya ne rage ai kafin a kankare, kuma ana gobe sallah kan babu wani sallan tarawihi da ake ko tahajjud. Kwarai ko da gaske, sai dai mu ce mun gode Allah kawai, Allah ya ba mu ladan yunkuri da muka a wannan wuta, muka ibada, muka kuma yi ƙoƙari na ganin cewa mun yi abubuwan da suka dace a cikin wannan wata 100%. Mutanen Real Madrid, hankalin mu ya karkata akan ku, muna nan mun zuba. Ni kan ina Sardaunar Real Madrid ya bata fa kwana biyu, ni ba da maganin sa ko ya tsori da ne shi ma dan na ce ga babban wasa ya zo. To dai za mu ga yadda wannan wasa zai kasance, ko da tsoronka ko ba tsoronka za a buga wannan wasa, kuma sarkin yaki ya tare ko ina da ko ina ma ya ce ba wanda isa. To za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kwarai ko da gaske, mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mu dangana sansanin Barcelona da take shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a filin wasa na Parc des Princes a ranar Laraba.
A Barcelona an bayyana cewa Xavi Hernandez yana da sabon shiri nasa na musamman da yake da shi wanda zai ka sabon salo a sansanin ƙungiyar a wannan wasa da za su murza. Da naga bayanin na shuru na ce sabon salo a irin wannan wasa kuma Xavi Hernandez duk da ana tunanin zai fita ne ai fito na fito zai da PSG, shi ba ruwansa, haka rahotanni suka tabbatar. Fito na fito za a yi, amma akwai sabon salo da yake shirin fitowa da shi a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta murza da abokiyar karawanta na PSG a filin wasa na Parc des Princes a ranar Laraba. Tabbas Xavi Hernandez ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sai ta jajirce saboda ba duk shirinta ta san cewar ƙungiyar ita ma ta PSG ba za ta gajiya ba, musamman kan ɗan wasanta wato Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci wanda yake kama matsaloli a cikin togar abokan karawa a duk lokacin da suka tunkari junansu. Rahotanni sun tabbatar da cewa a sansanin ƙungiyar ta PSG nazarin da suke guda ɗaya shine Julius Kounde shine mutumin da za a haɗa da Kylian Mbappe ya dakatar da shi a wannan wasa da za su murza. To yaya abin zai kasance? Julius Kounde zai iya dakatar da Mbappe ko a'a Mbappe zai masa santsi, zai masa yauki na ganin cewa ya wahalar da shi kuma ƙungiyar ta Barcelona ta sha kashi a wannan wasa? Shine abin da za mu jira mu gani a daidai wannan gabar dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a shirin da suke na tunkarin PSG. Kazalika a cikin Barcelona har yanzu dan wasa Joao Felix ya tabbatar da cewa yana tunanin bayanan da ya ba wa Bernardo Silva ya gamsar da shi ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayan wannan furci kuma sai ga rahotanni da suka tabbatar da cewa Barcelona tana shirin biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Bernardo Silva domin ganin cewa ya kaɗe takalmansa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona daga Manchester City ya ci gaba da murza mata wasanni kamar yadda bayanai daga cikin ƙungiyar ta Barcelona suka fito a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani da lamarin zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Manchester City ƙwarai da gaske dangane da shirin da suke na tunkaran wannan wasa da ke tafi a gaban su a daidai wannan lokaci da kuma wannan ɗan wasa Bernardo Silva wanda rahotanni suka tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana nan tana zawarcin ɗan wasan tun lokuta da dama da suka daɗe a daidai wannan gabar. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da take shirin tunkaran wasanta a ranar Alhamis. Kwarai ku da gaske gasar cin kofin Europa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. To wai yaya wasan zai kasance ne? Ina sarauniyar Liverpool, yaya wasa zai kasance? Wannan karan ma za a muku irin ta Manchester United ne da suka zo suka ɓata ruwa, dan har gobe Alkasim yana cikin takaici dangane da wannan sakamako da suka samu a karawa da Manchester United. Dan sun yi barin daman yanzu sun ba da gasar ajin Premier wannan kofi ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. A daidai wannan lokaci ta mata dan jazaranta magani za ta ba da wuri ne ko a'a za ta makale a wannan mataki har ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayanan da suke fitowa daga Liverpool sun tabbatar da cewa Liverpool tana sane dan wasa Muhammad Salah ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad za ta dawo neman sa ƙarshen kakar wasa ta bana. Maƙudan kuɗaɗe suke shirin kawowa kamar yadda suka kawo a kakar da ta gabata. Amma bayani guda ɗaya shine yanzu in kai ne mai horar da 'yan wasan Liverpool sabo da zai zo, yaya za ka yi da Muhammad Salah idan ka samu tayin euro miliyan 100 zuwa 200 kan wannan ɗan wasa? Shine abin tambaya. In Liverpool ne karan kanta ya za ta yi da irin wannan tayi idan ya zo hannunta? Cefanarwa za ta yi ko za ta ajiye? Dan da shekara guda ko shekara biyu ko uku Mo Salah ai ya cewar ƙarshen ƙwallonsa ya zo. Ko da ku bai zo ba to tabbas shekaru sun riga sun ja matakin da ake tunanin ba zai ƙare shekara 5 yana murzale da a tawagar farko na Liverpool ɗin ba ma gaba ɗaya. To ina laifin ka ce fanar da shi ka samu wannan kuɗi su shiga cikin ƙungiyar, sai ka je ka duba wani matashin ɗan wasa mai hazaƙa ka ci fano wanda zai zo cikin wannan gurbi da Mo Salah zai tafi bari a cikin tawagar ƙungiyar ta Liverpool. Dole ne sai ana rabuwa da irin waɗannan 'yan wasa kafin lokacin su ya ƙure. Shi yasa har gobe Madrid ba za su daina burge ni ba. Dan su kafin lokacin ka ƙure za su rabu da kai, ko ba su rabu da kai ba za su kame cikin gurbin ka. Akan idan ka za a kawo wanda zai cike gurbin ka ko babu yanda ka iya. Akan idan ka zai cike gurbin ka. In ƙarya ku tambayi Modric yanzu haka a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan gabar. Amma dai bari mu jira mu ga lamarin Mo Salah da kuma Michael Edwards wanda ya shiga ƙungiyar ta Liverpool. Ruben Amorim yanzu kan ya riga sha gaban kowa a cikin jadawalin masu rasuwa. Shine kawai rahotanni suke ta fitowa a kansa a cikin Liverpool na cewa shine mutumin da ake sa ran cewa nan ba da jima ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din za ta kammala karkare dukkan wasu bayanai ɗaukan sa ne a'a maganan contract gaba ɗaya komai da komai za su karkare domin ganin cewa an riga an ɗauke shi ya zargana ƙungiyar ta Liverpool ya ci gaba da horar da 'yan wasanta kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mu dangana Manchester United.
Na ga manya shi da kansa ya comment a wannan shafi ya ce ban yi magana dangane da Kambwala na Manchester United ba. Nace to sanyi senior yana nan a cikin kaina, yana nan a cikin shirin da na ka bayani dangane da wannan wasa. Amma Kambwala nan ina ga maka ya burge ni ba. Billahi lazi Kambwala nan ya burge ni, ban sanya akai ban yi maganarsa ba. Yayi namijin ƙoƙari shi ma fa a wannan wasa. Ya nuna nagarta tare da gogewa, ka dubi shekarunsa kuma shi ma 19 yake ba. Bai wani nisa ba. Matasan 'yan wasa suna nan bila adadin a cikin togar Manchester United. Kuma abin da zai baka mamaki shine ko 'yan wasan zaka ga kowa yana iya nasa ƙoƙarin ne shi kadai. Kaga Garnacho shi kadai ke ƙwallon sa. Kobbie Mainoo shi kadai ke nasa. Kambwala ma da ya shigo shi kadai buga, duk mai ƙoƙari za ka ga shi kadai ke ƙwallon sa. Bruno ma idan ya lamarin 'yan ƙoƙarin suka tashi shi kadai za ka ga yana ƙwallon. Akwai 'yan wasa masu nagarta a cikin togar ɗaya bayan ɗaya wanda zaka iya cire suka ware su daga marasa kyan. Amma to 'yan wasan waɗanda ake da su masu kyan me yasa ma ba za su iya buga ƙwallo tare ba? Nan ne fa mai horaswa zai shigo dole. Erik ten Hag dole ya shiga cikin wannan lissafi idan aka zo ga wannan matakin. Shi ne matsala. Duk da na ga yanzu muhawara tana ta tafkuwa a sansanin Manchester United kan makomarsu kuma duk bayan irin gwagwarmaya da suka yi a kwanakin ba dama haka abin yake. Daga an yi gwagwarmaya musamman ƙungiya irin United wanda mai horaswa yake kan wuta, dole rahotanni su ta'azzara su kuma karu dangane da makomar wannan mai horaswa, kuma gashi sun ƙara karuwa. Mai horaswa Julian Nagelsmann yana ciki, an ce in United ba ta yi yunkuri da wuri ba mai horaswan zai sai sabunta kontraginsa da ƙasar Jamus. Gashi ma mai horas da 'yan wasa Roberto De Zerbi wanda an bayyana cewa kuɗin fansan cikin kontraginsa fam biliyan 25. To akan ku biya fam miliyan 20, ai gwanda ku ajiye ta nan, ku biya 25 ku ɗauko De Zerbi, ku biya 10 ku sallami ta, 35 ta tafi a banza. Ku fa buƙatan kuɗin a cikin toga ku ce fa 'yan wasa masu nagarta akan ku je ku ta kashe kuɗin a banza kuna ɗauko mai horaswa kuna koran wani mai horaswa kuna kawo wani. Wannan ba shi ba ne mafita ko na minti guda. Tun da rahotanni na cigaba da alakanta mai horaswa Erik ten Hag da aikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, tsohuwar ƙungiyarsa, wanda wasu ke ganin cewa fa tabbas idan United ta sallame shi zai koma gidansa na wato aiki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax din ya ci gaba da horas da 'yan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kuma abin da zai dame ka shine ba a uzuri wa Ten Hag dangane da raunukan 'yan wasa da yake fama da shi. Ni ma ban yadda a ba da uzuri ba, amma idan har aka ga irin wannan matakin sai a duba lamarin gaba ɗaya menene matsala. Amma shi ma kuma aka duba za a ga cewa yanayin atisayen da yake, mun ga rahotanni da suka ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawowa ake samun waɗannan raunuka da dama a cikin togar. Abun ba ne fa a Manchester United ba ƙaramin abu ba ne, shiryayyen abu ne ina gaya ma. Amma za mu samu lokaci mai dogon jawabi duk ranar da Allah ya ba mu dama insha Allah a cikin wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake Manchester United mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, inda nan ma makoman mai horaswa shine abin da ake tattaunawa. Wai wasu daga cikin mutane da suke tallafa ake yanke hukunci a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea su ne suka koma gefe suna magana suna cewa su fa babu sa hannunsu a cikin yunkurin da Chelsea ta yi na kawo mai horar da 'yan wasa Mauricio Pochettino. To kaji, ni ban san me yasa suke irin wannan abun ba. Yanzu ka an riga an yi nisa ai me kuma in za ku ajiye shi ne ku ajiye shi, ba maganan wai laifin wannan ne ko wannan ne ce a kawo shi ko wancan a in za ku ajiye kawai ku ajiye, ba maganan ba. In ba za ku ajiye ba shikenan ku ce masa Pochettino ɗauki jakanka ka ba da wuri. Shikenan asiri a rufe, hankali a kwance, kowa ransa bai ɓaci ba. Kwarai shine abin da zan gaya musu kawai a daidai wannan lokaci, su kwantar da hankalinsu, in za a yi abu kawai a in ba za a yi ba a faɗa ba, magana ya ƙare. Falillahi alhamdu, kowa asirinsa a rufe shikenan. Amma za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta Chelsea a 'yan kwanaki masu zuwa dangane da Pochettino da kuma yunkurin ƙungiyar a cikin wannan kaka na ganin cewar ta tsira da wani kofi ko kuma fafutukan dangana gasar cin kofin Europa ko Conference a kakan wasa mai zuwa. A daidai wannan lokaci da ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai a kowane kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.